Idan yanzu ka fara kallon tashar, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Na'am.
A jama'a, barkanmu da safiya, da fatan an tashi lafiya. Kusan kamar kowane lokaci, inda abin da ya shafi irin a bara ma abin da ya shafi ta wannan mai na man fetur ko albarkatun da muke da shi a kasan nan.
Na'am.
Muna magana akan fayyace shi saboda talaka ya fahimta ina ya dosa, wa ya kamata ya kama, koko menene hakkinsa. Barinmu nan da muka yi ranar Talata kusan abu ne wanda ba mu da labari a kansa na cewa ga abin da ke tafiya koko ga abin da zai faru, don saboda irin yanayi da muke ga an riga koko an sa 'yan Najeriya a ciki na maganan ita wancan litan da ya kai har a 530 a wancan lokacin. To ka zo ga zuwa yanzu, kusan har a gobe a kowane lokaci idan akwai manufa ko kuduri da gwamnati ta fitar da tsare-tsarenta, dole sai mun gaya wa al'umma ina fa'idarsa, ina kuma koma bayansa.
Dalla-dalla a nan dandali.
a kowane Lokaci. To kafin mu shiga can, mu koma demokaradiyya. Shin haka ne demokaradiyya take? Shin irin su abin da suka yi kenan a demokaradiyya a baya da yawancin su wadda suke rike da madafan iko a yanzu da kuma wadda suka sauka a mulkin nan suka yi?
Na'am.
Kashi 80 na waɗanda suka rike mulki tun daga shekarar 1999 zuwa yanzu da aka ce maka a demokaradiyyar ta kai shekara 26 zuwa da biyar zuwa da shida.
Na'am.
Yawancinsu wasu suna kurkuku, wasu kuma sun gudu sun bar ƙasar nan. Don akwai tsohon shugaban majalisar dattawa da ya gudu ya bar ƙasar nan.
Na'am.
Akwai yawancinsu wadda suka aka garkame su a kurkuku ba don komai ba don su yi maganar demokaradiyya. Abin da ya sa na ɗauko demokaradiyya saboda mu fahimta ina muke muka dosa al'umma. A demokaradiyyar nan da aka yi, an yi ca akan mulkin soja na cewa suna taka karya wa duk hakkoki da ya shafi na talaka na al'umman kasa, da kuma ana ganin ana kyamansu a duniya. Wadda tun da uniform ne suke sawa, don haka ba za su yi abu bisa kan tsarin demokaradiyya ba. Shekara 1999 mun dawo demokaradiyya. Tun da aka dawo demokaradiyya akwai alkawura da aka yi wa al'umma wadda bata canza zani ba, abu ɗaya ake yi, amma kuma ana samun salo wurin cika alkawurarsu na makoma baya. Daga tun da aka dawo demokaradiyyar nan, alkawurar da aka yi shine talaka zai faɗa ya aji, za a yi wa talaka abu, kuma in koke-koke ne, gwamnati ce na al'umma wadda kowane lokaci za a ji. To tun daga wancan lokaci talaka yana fadawa a mawuyacin hali ne har zuwa ranar da muke a yau. Don babu yadda za a yi a ce maka demokaradiyya kuma ita ce take rike da fuska na wa'yanda mu da ake kiyamansu na ma'ana soja.
Na'am.
An ce suna kama karya. To abubuwan da muka fuskanta a demokaradiyya tun daga shekara ta 2000 zuwa yau, koma bayan alkawura ne farko, koma bayan hangen dala da aka yi mana da na maganar demokaradiyya, koma bayan gina kasa gaba ɗayansa. Don in an ce maka demokaradiyya za ka ji an ce abin da ya shafi gina kasa ne.
Na'am.
To tun daga shekara ta 2000 zuwa yau, ka nuna mini gagaruman abu da za a ce maka yau wannan wanda
Wanda demokaradiyya ce ta kawo shi.
Wadda talakawa ce ma ke kai moriya a kai.
Na'am.
In ka ɗauko dukka tun da aka ce an ba wa Najeriya Zuwa yanzu, duk wani abun da zaka ga an ce maka yana da girma ana more rayuwa ko talaka dama yana mora a jikinsa kafin ta mutu, zaka ga mulkin soja ne ta yi.
'yancin kai, na'am. Na'am.
Shin haka alkawurar demokaradiyya take? Shin wani irin demokaradiyya ne ake fuskanta a ƙasar nan? Ya yi daidai da demokaradiyyar da aka tallata mana lokacin mulkin soja da aka ɗibi yawancinsu aka zuba su a gidan yari? Wa'yanda aka zuba a gidan yari da wadda suka gudu su ne fa suka zo suka mai da ƙasar nan ta zama yadda take a yau. Don kaga koma bayan demokaradiyya kenan, wanda sun watsar da duk wani abin da ya shafi kundin tsarin mulkin ƙasa, su suna kara tsaye. Kara tsaye suke wa duk wani shashi da wani abin da ya shafi harkar shari'a a ƙasar nan. Izuwa yau, duka bayan na maka wannan bayani cewa in ka ga wata katafaren abu da aka yi shi a gwamnatance, to ba wani demokaradiyya da ta kawo.
mulkin soji ne ya kawo, ba
Demokaradiyya ce na shekara 43 da ta wuce na Shehu Shagari zuwa shekara 45. Amma tun da aka dawo, yawancin abubuwan da aka yi su a cikin 'yan shekara 30 ɗin nan da za ka gansu zahiri, To yawanci a mulkin soja ne aka yi su da kashi ta 70. To mu zo a yanzu, kusan a kowane lokaci abubuwan da muke shine fayyace wa talaka ya gane shin wane ne ke zaluntarsa, akwai wani tsari da aka yi ne wadda ya kamata a ce shi ya mora bai mora ba. Kuma wannan dandali namu kowa zai yi shaidansa in dai akan abin da za mu faɗa ne kan gaskiya na fayyace me yake tafiya kan a Najeriya. To sai mu zo ga a kowane lokaci akwai furici da talaka ke yi gwamnati bayan gwamnati na ganin abubuwan da yake samu ba ta da alaka da gwamnati. Sai yanzu ne gyalen da ke idansa, sarkar da ke wuyarsa ta yi zafi, ya kafin ya fahimta ya san cewa fa yana.